Shine yin ibada da ikhlasi. Ka dinga yin ibada domin Allah. Sadaka ce za ka yi, ka yi domin Allah. Sallah ce za ka yi, ka yi domin Allah. Za ka ƙaunaci mutum ne, ka ƙaunace shi domin Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi domin Allah. Addu'a za ka yi, ka yi domin Allah. Karatun Alƙur'ani za ka yi, ka yi domin Allah. Ka zauna ka buɗe murya a cikin masallaci, wai kowa sai ji karatun Alƙur'aninka. Ka yi haƙuri, ka yi domin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, an dai kana tare cikin jama'a za ka karatun Ƙur'ani, to ka jiyar da kanka kawai, ba a ce sai wani ya ji karatunka ba. Ka yi domin Allah. Amma kana son kowa ya gane ka iya karatu, ka buɗe murya a cikin masallaci, ba liman kake ba, ko masabuki ne ba a yadda ya buɗe murya ba, ko masabuki ne. Saboda wasu suna cikin masallacin, su ma suna da abin da za su yi, su ma za su yi karatun ƙur'anin, su ma za su yi zikiri. Amma sai ka koma gefe ɗaya ka buɗe ƙur'ani, sai ana maka magana shi da Allah ɗan rage murya. To ka yi domin Allah. In domin Allah za ka yi, ba za ka ɗaga murya ba. Shi kansa liman da yake ɗaga murya, an ba shi umarni ne ya ɗaga don na baya su ji. Amma kai wa ya ce maka ɗaga murya? Wa ya sa ka? Amma in a gidanka za ka yi, ka buɗe volume gaba ɗaya, ka buɗe murya ka gaba ɗaya ka ga dama, ba wanda ya hana ka, amma ka yi domin Allah. Sahabbai suna sallah a cikin dare, manzala yana ran gadi, sai ji muryan wani daga cikin sahabbai. Washe gari ya ce ya rage murya, a rage murya. Saboda haka ba don wani za ka yi ba, domin Allah za ka yi. Duk abin da za ka yi ka ringa tunanin gara wani ya ji, to ka ɓata aikinka gaba ɗaya. Ko menene, in dai ka shigo da wani, kana son wane ya ji ka burge shi, a ka zube, ka zube gaba ɗaya, za ka tashi a tutar babu. Shi ne ma'anar riya ai. Ga shi kai aikin da ya kamata ka samu lada, amma zero. Karatun ƙur'aninka zero, sallah sai kai don wani ya je zero, sadaka sai kai don wani ya gani zero. To haka da yawa mutane suna asara a wannan fagen. Abu na biyar na jin daɗin rayuwa shine cin halal. Ka yi ƙoƙari ya zamanto abincin da kake ci ya zama halal ne, to ka zo duniya a sa'a, kuma kai ne mai jin daɗin rayuwa. Ko da abincin da kake ci ya gaza na kowa, kowa na cin abinci mai daɗi, kai kana cin abinci mara daɗi, to naka shine mai daɗi, domin kai halal kake ci. Kada tarin haramun ya baka sha'awa, kada talaucin halal ya ɓata maka rai. Duk talaucin da zaka sha akan halaliyar da ka samu kaɗan ce, to kai ne mai jin daɗi. Duk fantamawan da mutum zai yi ya mallaki wannan, ya mallaki wancan, mallaki wancan ta hanyar haramun, wallahi ba daɗi yake ji ba, wahala yake sha, guba yake ɗura ma kansa, guba yake sawa a jikinsa, wuta yake ɗorawa a cikinsa. Allah kar ya baka sha'awa, kar ya baka sha'awa. Jabir bin Abdullahi ya ruwaito hadisi, annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Ku nisanci zalunci, duk abin da ya shafi zalunci, ka cuci wani ka karɓi kayan shi, ka cuci wani ka danne masa haƙƙinsa, ka cuci wani ka nuna masa ƙarfi, ka ba shi wahala saboda kana da ƙarfi na mulki, ko kana da ƙarfi na ƙwanji, ko kana da ƙarfi na dukiya, ka kiyaye kanka. Wannan ƙarfin naka ba ƙarfi ba ne.
Ƙarfi ne wanda zai sa ka kuka daga baya. Annabi sallallahu yana cewa cikin hadithin Abu Huraira da hadithin Abdullah bin Amr, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine wanda baya cutar da kowa da harshensa, baya cutar da kowa da hannunsa. Don kaga irin wannan mutum, to shine musulmin kirki. Amma wanda zai buɗe harshensa ya gasa ma wani magana don ya rena arzikinsa, shi kuma yana gadara da yana da arziki ko yana da matsayi, to ka tausaya mishi. Mutumin da zai amfani da hannunsa ya ɗaure wani, ya cutar da wani don yana da mulki a hannunsa ko don yana da dukiya, sai in ɓatar da kai, sai in kai ka inda ba za ka ƙara fitowa ba. Ba kuɗi ba ne? Ai kuɗi ne, amma za ka yi nadama. Wallahi kuɗi ne, amma za ka yi nadama. Kana jami'in tsaro, ke san kulla maka sharrin da ba za ka fita ba. Eh, haka ne, ka kulla masa sharrin da ba zai fita ba, amma akwai ran da zai fita, kai kuma ka shiga aiko ko shi ne zai dawama a ciki. Akwai ran da zai fita. An ka kulla masa sharri har ya gama rayuwarsa a kurkuku, to ka more. To ran da ya ƙare nasa, kai kuma za ka fara naka, za ka fara naka. Saboda haka abu na biyu a ɓangaren haƙuri shine yin haƙuri na zamantakewa da jama'a. Wani sahabi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina son kamun wasiya na iya zama da jama'a, ya zan zauna da jama'a lafiya? Annabi ya ce la ta gadab, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi, don fushi na ɓata abubuwa da yawa. An kai fushi komai zai iya lalacewa. Ana samun nasara ne da haƙuri, ba a samun nasara da fushi. Sana'a ake koya maka, ka ce ba za a maka faɗa ba. Ina samarin yanzu, kana ƙarƙashin mutum kana koyon sana'a, amma wai ba zai maka faɗa ba, ba zai hukunta ka ba, sai ka fushi ka bar masa garejinsa, ka bar masa gurin sana'an shi, ka tafi. To ka tafi da tsayarka kenan ai ko? Shi ai ya fi ga arziki, shi ma haƙuri ya yi koya ai ko? Shi ma ya zauna ƙarƙashin wani ne sannan ya zama abin da ya zama. Amma matasan yanzu zuciya ta banza mara amfani. Ka yi haƙuri da abokan zamanka, ka yi haƙuri da maƙocinka, ka yi haƙuri da wanda ka gamu da shi akan hanya. Yau ka je a shari'ar da musulmai suke akan hanya, da mai mota da mai mashin, mai makeke da mai tafiyar kafa, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ba a samun nasara da fushi, ana samun nasara ne da haƙuri. Ɗan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce kullum ka dinga duba na ƙasa da kai, kar ka dinga duba na sama da kai. Ma'anan kar ka duba wanda ya fi ka arziki, ka dinga duba wanda kai kafi, shi zai sa ka gode ma Allah. Amma kana duba na sama da kai, kullum za ka dinga rena arzikin da Allah ya ma ne, ba ran da za ka gode ma Allah. Abin da shaidan yake so kenan, ya gaya ma Allah subhanahu wata'ala, wala tajidu aktharuhum shakirina. Yace sai yayi kutun kutun ya hana mutane ma Allah godiya. Shi kuma Allah ba abin da yake so irin a gode masa, a kadaita shi da bauta, kuma in yayi abu a ce an gode, an gode. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce ya ɗauki alƙawari, in dai ya baka abu ka gode to zai ƙara maka. An baka gode ba kuwa, to wanda ya bakan zai zame maka bala'i. Saboda Allah yana son a gode mishi, Allah yana son a gode mishi.
Ɗan adam yana son a gode mishi. Isa manzo Allah shi da zarar mu ce maka alheri, to ka ce ka gode, ka ce ka gode, kai ta masa godiya har hankalinsa ya kwanta, ya ji ka gode mishi. Mace ta gode wa mijinta idan ya kawo cefe ne, yana son a gode. Miji ya gode matarsa idan ta hidiman gida, tana son a gode mata, sai a zauna lafiya. Amma kana son ta gode maka, kai ba za ka gode mata ba, ta zama baiwarka kenan. Ɗan adam yana son godiya, Ubangijinmu yana son godiya. Abu na shida, wato shine yin gaskiya. Shine yin gaskiya. Ka dinga yin gaskiya a rayuwarka. Idan kana son ka zauna lafiya a duniya, ka ji daɗin duniya, kana so ka shiga cikin masu jin daɗin duniya, to ka yi gaskiya. Annabi sun sama yana cewa cikin hadithi, asirku tuma'anina. Yace haƙuri shine yin gaskiya shine nutsuwa. Yanzu kana da gaskiya, hankalinka kwance yake a yi. Kana tsoron a maka sallama? Kana tsoron a ce ana kiran ka police station? Kana tsoron a ce ana kiran ka gidan sarki? Eh, haka ce mu je kawai. Amma in ka san kana shirya rashin gaskiya, to ta yiwu ta tashi ta tashi a wani gurin. Ka yi gaskiya, ana ganin ka ko ba a ganin ka, ka yi gaskiya. Kar ka taɓa tsammanin wani rashin gaskiya zuciyarka ta nuna maka cewa ba za ta tashi ba, ba za a gano ba. Za ka sha mamaki wata rana, za ka sha mamaki. Saboda haka annabi ce a sirku tuma'anina. In dai kana son ka yi rayuwa cikin nutsuwa, to ya zama to gaskiya kake yi. Kar ka shigar da ƙarya a ciki. A gwamnati kake, a kamfani kake, aiki kake a ƙarƙashin dukiyar wani mutum, ka tsaya akan gaskiya. Kar ka yi ha'inci, kar ka yi rashin gaskiya. Ta inda za a jarraba ka, za ka yi mamaki. Ta inda ba ka tsammanin mutum zai jarraba ka, ya yi wasarere, kana bundunka a cikin dukiyarsa, kana gani ya maka wasarere, wallahi ka kiyaye aikin rashin gaskiya. Rana ɗaya zai iya tsare ka kama gumi, hankalinka ya tashi. To ka yi haƙuri, ka riƙe gaskiya. Wannan shine jin daɗin duniya. Mata aure kike, ki yi gaskiya, kar ki ha'inci mijinki. Kina ganin ba zai gane ba, wallahi wata ran sai gane cikin hanyar ban mamaki. Matsayinki ya zube, kimarki ta zube gaba ɗaya idansa. Abu na takwas shine samun zuri'a na gari. Idan ka samu zuri'a na gari, to kai ne ka ji daɗin zaman duniya. Amma muddin baka samu zuri'a na gari ba, baka ji daɗin zaman duniya ba, ko me ka mallaka kuwa. Shi yasa magabata annabawa suke yawaita yin addu'a akan samun zuri'a na gari. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lana lil muttaqina imama. Daga cikin addu'an annabawa, Allah ka sanya mana daga cikin matanmu da 'ya'yanmu mu samu sanyin idanu masu faranta mana rai. Duk yaron da ka kalla sai ya faranta maka rai, duk yaron da ka kalla sai ya daɗaɗa maka rai. To kana daga cikin wanda suka ji daɗin wannan rayuwa. Amma ya sun lalace, wani ya zama ɗan shaye-shaye, wani ya zama ɗan daba, wani ya zama ɗan ƙwacen waya, wani ya zama ɗan sara suka, wani ya zama ɗan kalare.
Ga shi nan sai aikin banza a titi, kowa na ganin sa kuma ya san ɗanka ne. Kana jin daɗin rayuwa kenan? Ai ya gama zama maka da mutunci gaba ɗaya. Idan kai mai dukiya ne, mutuncinka ya zube, domin dukiyar ba ta yi amfani ba. Domin in kana da kuɗi miliyan 100, ka kashe su akan 'ya'yanka samu tarbiyya, ka zauna ba ka da ko kobo, ba wanda zai ce maka baka yi gwaninta ba, ba wanda zai ce maka baka yi abin da ya kamata ba. Ko akwai shi? Kana da miliyan 100, amma ka ɗauki nauyin 'ya'yanka, ka kai su makaranta, haddace Ƙur'ani, aka koya musu addini, suka zama yara na gari, amma kuɗinka ya ƙare, ka yi asara kenan. Amma ka ajiye miliyan 100, amma 'ya'yan sun lalace, wannan ɗan shaye-shaye, wancan tana bin 'yan fim, wancan ɗan sara suka, wancan ɗan kaza. Dukiyar taka tana da amfani kenan? Wallahi ba ta da amfani, ba ta da amfani. Shugaba kake, ‘ya'yanka sun lalace, wallahi shugabancin ka bai da wani amfani. To wa za ka shugabanta kenan? Gidanka ya lalace. Bisa duk ƙarfinka ka tara shi a gidanka, ya zamanto abin da za ka fitar a cikin jama'a da Allah ya ajiye ka, ka fitar da abun sanya albarka. ‘Ya'yanka su fito a unguwa, kowa na son barka, to shine ka zama mutum nagari, ka zama jarumi a cikin wannan unguwar. Amma gidanka ‘ya'ya suna fitowa masu cutar da al'umma, ai ka zube, ka zube. Ma 'yan unguwar fata suke maka tashi gabar unguwar. Ran da ka sai da gidanka ka tashi, akwai mai kuka? Akwai mai cewa yana bakin ciki? Farin ciki za su yi. Amma ran da ka haifi 'ya'ya kai musu tarbiyya, ka ce za ka bar unguwar, wallahi sai ka samu masu maka dan Allah ka zauna, saboda ka kawo abin da ake so. To mafi da yawa daga cikin mutane hankalinsu bai koma akan wannan ba. Suna can suna nema ma 'ya'ya dukiya, dukiyar da ba za ta musu amfani ba kana raye da bayan ka mutu. Yanzu irin waɗannan 'ya'yan 'yan shaye-shaye su ne za ka bar musu dukiya ta yi ma addinin musulunci aiki? Su ne za ka bar musu dukiya ta amfani jama'a? Su ma kansu bata amfane su ba, ballantana ta amfani wasu. Da haka ka yawaita yin addu'a a kan shiriyar 'ya'yanka fiye da yadda yake yin addu'a a kan samun dukiya. Wannan shine abin da magabata suka yi. Mu kuma yanzu babbar damuwanmu addu'a akan a samu dukiya, ba a damu da addu'a akan shiriyan 'ya'ya ba. 'Yan uwa masu girma, abu na tara shine ka zamanto wato kana taimakon marayu. Ya zamanto cikin dukiyarka akwai taimakon marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai taimakon wato zawarawa da marayunsu da miskinai, waɗannan mutane guda uku, idan kana taimaka musu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ladan da Allah zai baka yana zai baka kamar ladan wanda ya tafi jihadi, zai baka lada kamar wanda ya kwana yana sallar dare, zai baka lada kamar wanda ya wuni yana azumi. Waɗannan mutane guda uku a cikin al'umma ba a bari ba a taimaka musu ba. Da zawarawa, wata an mutu an bata da 'ya'ya uku, huɗu, 'yan uwa sun nauke, eh? Kowa ya kama gabansa. To a taimaka musu, da su marayun da miskinai, talakawa fituk a cikin unguwa, suna ci da kyar, suna sha da kyar, a dinga ɗan samun wanda za su dinga ɗan aika musu ɗan abin da za su ci su daina kwana da yunwa. Wannan zai taimaka. Satin da ya wuce akwai ba Allah ta zo nan, ta ce 'ya'yanta uku Da aka bar su marayu, kuma ba nesa take da nan ba ma. Mun san mijin nata da ya rasu, kashi yanzu kwanan su 3 da ita da yaran duk ba wanda ya ci abinci. Kamar na zubar da hawaye. Sai ya Allah zai dube mu, ya Allah zai dube mu. To saboda haka mu dinga sa idanu a kansu. Abu na 10 shine taimakon addini. Kar a barka a baya wajen taimakon addini. In dai kana son ka ji daɗin duniya kuma ka ji daɗin lahira, to a zaman kana da hannu cikin taimakon addini. Wajen harkan da'awa ne, wajen gina masallaci ne, wajen raya masallaci ne, taimakon malaman islamiyya ne, taimakon ginin islamiyya ne, duk abin da yake ɗaukar sunan addini to a same kana da hannu a ciki, kana ba da gudunmawa a ciki, domin aikinku ne gaba ɗaya. Aikin Allah ne, shi ne za ka yi, Allah ya gani ka yi wa addininsa, kai ma ka ɗaga hannu ka ce Allah kana son ya maka kuma ya maka. Abu na 11 na ƙarshe shine yawaita yin zikiri da istighfari. Ka yawaita yin zikiri da istighfari. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. In kana zikirin Allah, za ka ji yadda zuciyarka take nutsuwa, za ka ji yadda wato kake samun rashin damuwa a cikin abin da baka samu na duniya ba. In ka ga wani abin duniya ya tara maka hankali, to baka yin zikiri ne. In kana yin zikiri ba zai tada maka hankali ba. Sai Allah ya sanya maka ƙana'a. Ƙana'a shine haƙuri da abin da Allah ya rubuta maka. Yin haƙuri da abin da Allah ya rubuta maka. Ba za ka tada hankalinka sai na mallaki kaza, sai na samu kaza, sai na zama kaza, sai na zama wane. Duk wannan ba zai shigo maka cikin lamari ba. Sai ka ji cikin nutsuwa, ka gamsu da abin da Allah ya maka. To Allah maɗaukaki ya taimake mu, yan uwa masu girma. Wannan shine jin daɗin rayuwa. Amma don kana da dukiya baka da wannan tsari, baka ji daɗin rayuwa ba. Don kana da mulki a hannunka baka da wannan tsari na addini, baka ji daɗin rayuwa ba. Don ka samu tsawon rai baka da wannan tsari, baka ji daɗin rayuwa ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Brothers and sisters in Islam.